Zamna a cashe a yi hira, wane ya saki wance, wane ya saki wance, dan siyasa kaza ya ce kaza, dan balo kaza ya sabi kaza, mai Ballon d'Or, mai wane ne, mai wane.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, yau muna 5 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya daidai 5 ga watan uku miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wasalam shekara ta 2025, kamar yadda malaman coci suka tsara suka yanka ba tare da tabbaci ba, a wajen su haka suka faɗa. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, mun kawo ƙarshe-ƙarshen Suratul Tauba, kuma mun shigo aya ta ƙarshe, muna bayanai kanta sai lokaci ya yi mana halinsa. Malam, ayoyin nan guda biyu na ƙarshe a sake maimaita su. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Na'am. Kamar yadda muka sani, muna ɗan taɓo waɗansu mas'aloli da suka shafi mas'ala ta zakka da mas'aloli na kuɗaɗe da hada-hada a wannan zamani, waɗanda ake kira alqadayal mu'asira. Mun zo bayani kan abin da ake kira kamar jangali ko empo. Mun yi bayanin bambancin su, me ake nufi da nau'ukan su da kuma me ake nufi da shi, da kuma ta inda suka kamanceceniya da zakka da kuma inda suka bambanci da zakka. Yau za mu yi bayanin hukmu ihtisabi ad-daribati min az-zaka. Shin idan mutum aka karɓi abu a hannunsa ta fuskar jangali, shin shi ma idan ya yi kyakkyawan niyya za a bashi lada kamar ya ba da zakka ne ko ba za a bayar ba? Sannan shin ma ya ma halatta amshi kuɗi akan mutane bayan zakka? Ina fata an fahimce ni. Almuhimmu dai, abinda ake son a ce, sun ka ce wa qad ikhtalafat ara'ul ulama al mutaqaddimin wal mu'asirin fi hukm ad-dara'ib. Malamai magabata sun yi saɓani kan abin da ya shafi karɓar waɗansu kuɗaɗe waɗanda ba da zakka ba, irin na jangali ko wani abu. Sun ka ce illa anna akthara khilafihim huwa ikhtilafu at-tanawwu' lat-tadad. Mafi yawancin malaman da suka yi saɓani, sabanin su ikhtilafu at-tanawwu'. Ya an ce tanawwu' shine wato sabanin lafazi ko kalima, an gane ko, lat-tadad ba na cin karo da juna ba. Ma'ana zaka iske wannan ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, amma a ƙarshe suna haɗewa ne a ma'ana ɗaya. Yace id aktharuhum muttafiquna ala jawazi ad-dara'ib inda al-hajati ilayha. Mafi yawancin malamai sun yi ittifaki kan cewa ana iya ɗora wani abu akan wato mutane kuma wadata inda al-hajati ilaiha, lokacin da ake da buƙata, ma'a mura'ati al-adl fi tatbiqiha, kuma sai a yi Hankalta ma adalci. Ma'ana yanzu kun ga in an ce in akwai buƙata, kenan in babu buƙata bai halatta ba dora mutane. Na biyu kuma za a yi adalci. Ya za a yi adalci? Shine cewa kowa za a dibi daidai halin shi, daidai wannan ne za a dora mishi. Ba sani ko mun fahimta ba. Sun ka kawo magana Ibnu Hazm, an gane ko? Ibnu Hazm yake cewa, kaga shi na daga cikin al-mutaqaddimi da mun duka ga zamanin mu, ya ce to furida ala al-aghniya'i ko fardun ala al-aghniya'i min ahli kulli baladin an yaqumu bi fuqara'ihim. Wajibi ne ga dukkan masu kuɗi na kowane yanki su taimaka ma talakawansu. Wa yujbiruhum as-sultanu ala dhalik, sarki yana iya tilastar da su akan haka, in lam taqumi zakawatu bihim, in ya zamanto zakka ba ta isa, an ba da zakka, an ba da zakka, kuma yanzu akwai saura, kuma mutane ga sunan da yunwa za su mutu. Sai gwamnati ta yi kallon ku ta ce ku bar mutane su mutu? A'a, sai a duba a gani mi za ku iya kawo wanda za a harhaɗa taimaka mutane. Wala fi sa'iri amwalil muslimina, kenan in ya zamanto baitul mali na ƙasa ba dukiya, an bayar da zakka kuma bata isa ba, mi zai yi? Sai a ce to da wane da wane da wane, kowa ga abin da an ka dora mai a taimaka musu. Kaga wannan yake nuna cewa ashe wajen buƙata ana iya abin nan. Sannan kuma suka karo magana suka ce Ibnu Hazm ya kawo adilla, wa qala al-Juwayni al-imam, sun ka ce al-imam yukallifu al-aghniya'a min badli fadlati al-amwali ma tahsulu bihi al-kifayatu wal ghina ko wal ghana. Ma'ana shugaba, inji shi wannan Imam al-Juwayni, al-imam yukallifu al-aghniya, shugaba, ya an ce Imam ba liman ba mai ba da sallah nan, shugaban musulmi ake nufi, an gane ko? Tun da can da shugaban kuma shi ke ba da sallah, yanzu na abin ya fara rarrabuwa, ko ba haka ba? Al-imamu yukallifu al-aghniya, shugaba yana dora ma mawadata min badli fadli al-amwali, min badli fadlati amwal, su bayar da abin da ya saura na dukiyarsu, fadlat kamar abin da yake sama, ma tahsulu bihi al-kifaya, abin da za a samu wadatuwa da shi, wal wato ghana da wadatuwa. Kenan malamai na ake kawo maganganun su na cewa zancen cewa kamar ba za a dora ma mawadata wani abu ba saman wani abu saman zakka, suna ganin in akwai buƙata gwamnati tana da damar da ko shugaba in abin nan shugaba yana da damar da zai farlanta wata lalura da ta bijiro a san yadda za a yi a warware ta. Mun gane wannan? To yanzu wannan shi dai ne abin da an ka kawo, za mu bar shi gobe kuma idan Allah ya kaddara cikin masu rayuwa sai mu tashi akan wato shin ita empo ko mu ce jangali yana matsayin kamar mutum in ya ba da kuɗi da kyakkyawan niyya kamar matsayin ya fitar da zakka ne, za a sa cikin lissafin zakka ko ba za a sa cikin lissafin zakka ba? Wannan shine insha Allah abin da za a zo a tattauna a kansa. Idan an tattauna a kansa akwai wata matsala ba su kawo ta ba a ƙarshe kuma insha Allah ta'ala ita ma za mu bijiro da ita bi idnillahi ta'ala. Allah ya taimake mu.
Amin.
Malam bai kawo musu ayoyin.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
To, a gurguje tun da waɗannan ayoyi mun yi bayani kansu, laqad ja'akum, Allah ya yi rantsuwa, wannan lamu ana kiranta lamul muwatti'a lil qasami ko lamul muwatta'a lil qasam. Kai mai koyon larabci, ya an ce muwatti'a lil qasami shine ka sani, ya an ce muwatta'a lil qasami baka san shi ba, ko ba haka nan ba ne? Tunda ismul fa'il ne muwatti'a, Muwatta'a kuma ismul maf'ul ne. To yan ce lamul muwatta'a lil qasami shine abin da malaman nahwu suke fada. Ma'ana lamun ce wadda ta yi shimfiɗar rantsuwa, amma ana ita mata lamul muwatta'a lil qasami, wanda zai magana ya shimfiɗa ta dan ya rantsuwa. Ka san wani da an faɗi abin da bai sani sai ce ba haka nan ba ne. Wa ya gaya maka? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, Allah ce wallahi tabbat, asalin magana wallahi laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku daga kawunanku, azizun alaihi ma anittum, abin da yake wahalar da ku to shi ma yana masa bakin ciki. An gane ko? Shine wato amma anittum. A kalma ta al'anat tana nuhin wahala, mashaqqa. Walau sha Allahu la'anatakum inna Allah azizun Hakim. Sannan kalima ta al'anat wani lokaci tana iya zuwa da ma'anar zina, ko ba haka nan ba ne? Allah ce zalika liman khashiyal anata minkum wa an tasbiru khairul lakum wallahu ghafurur rahim. Kenan ka kalima ta al'anat wani lokaci tana iya zuwa da ma'ana ta mi ta zina. Da haka ba a ba kalima ma'ana guda a kowane lokaci, ɗalibin ilimi ai hattara. Wani lokaci zaka iske kalima kana son ka bata ma'ana guda, amma ma'anoninta sun yi mi sai suna da yawa. Sai ce harisun alaikum, mai kwaɗayin alkhairi ne gare ku, bil mu'minina ra'ufur rahim, game da mu'minai mai tausayi ne mai jin kai. Sai Allah ce to fa in tawallau, idan suka juya suka ba da baya, tunda mutum yana ganin wani lokaci shi wata ciya ne, ko ba ka da ba ne? Zaka kira mutum ga aikin alkhairi, dan adam wani lokaci matsala ta kenan, kai zaka so shi da alkhairi amma sai shi kuma yana maka yanga. Yau annabi da zai kira ka zuwa ga aljanna kuma ka ce kai mai girman ka, girman ka mi za kai? Allah ganin dama Allah ne wa ya turo muku manzo, ba don Allah yana da bukatuwa zuwa gare ku ba. Allah bai da buƙata komai zuwa ga bayi, inna Allah la ghaniyun 'anil alamin, amma sai turo manzo. To yangan mi za kai? Yangan mi za kai? Fa in tawallau, asalin tawallau akwai alif, tawalla sai aka shafa alif an ka ce tawallau, in suka juya suka ba da baya, faƙul ka ce hasbi Allah, Allah ya isa min, Allah ya ishe ni. Shikenan. In duk duniya ta koma ɓangare guda ba ta tare da kai, sai ɓangare guda Allah yana tare da kai, ka huta ko ka huta ba? To idan Allah bai tare da kai, duk duniya ta komo tare da kai, kana cikin wahala ko cikin wahala? To fa kul hasbi Allah. In duk duniya ta juya ma baya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya isar maka. Ha? La ilaha illahu. Can ma cikin amfani ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Kuma mu'minai in dai kun bi Allah to Allah ya ishe ku, kar ku damu da waɗansu mutane sai sun yi kaza sai sun yi kaza, ba wanda ya isa cutar da ku sai in Allah ya so. Alaihi tawakkalt, mun ka ce an qaddama aljar wal majrur dan ya ba da ni ma'ana ta alhasb. Alaihi tawakkaltu, ma'ana ga Allah kadai na dogara. Waɗansu ayoyin zaka ga an kawo wato fi'ili sannan a kawo harful jarri, ko ba haka nan ba ne? To wannan yana nuna cewa wato kamar inda Allah subhanahu wataala ce fa'buduhu wa tawakkal alayhi a ƙarshen suratul Hud. Kaga nan wa tawakkal alayhi, ka dogara ga Allah, wannan ba yana nuna hasr ba. To kenan yanzu tunda wannan ba tana nuna hasr ba, ina za mu samu ma'ana hasr a nan? Kenan wagga ita take fassara waccan. Tana nuna ba a dogaro ga kowa sai ga wa, sai ga Allah subhanahu wataala. Wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut. Duk wanda ka dogara gare shi in ba Allah ba ne, akwai matsalolin da suke gittowa da suke nuna maka kasawa. Kaga na farko akwai jahilci. Yana yiwa kana cikin wani hali bai san cikin halin da kake ciki ba, ya jahilci wannan halin. Kaga ba zai taimaka maka ba. Tana yiwa kana kwance shi na kwance, haihuwar kuzuba, in ji malam Bahaushe ko? Kowa kwance ya kwance. Ko ba kana ba ne? Tana yiwa ya samu matsala da kai ya juya ya baka baya wata rana. Yana yiwa akwai abin amma ba a yin sadar da shi zuwa gare ka. Kuɗi ne kake da buƙata, yana da su banki, amma ranar Lahadi ce. Ya za a yi? Yana yiwa ya mutu. Ko ba haka nan ba ne? Sannan yana yiwa abin ya fi ƙarfin shi. Ko ba haka nan ba ne? Tunda kowa akwai abin da ya fi ƙarfin shi, ko ba haka nan ba ne? Banda Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Allah ɗaya na cancanta a dogara gare shi shi kaɗai. Don Shi yana da iko akan komai, ba abin da ya jahilta, baya mutuwa, baya tsuha, baya kasawa. Wannan shi ne fa'buduhu wa tawakkal alayhi. Kuma wannan kamar yadda Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti yake faɗa cikin Adwa'ul Bayan, an umurci manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya dogara ga Allah, kuma shine sayyidul mutawakkilina, limamin masu dogaro ga Allah. Yace kuma su wannan kuma ɗabi'a ce ita ma ta annabawa, dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba ka ba ne? Annabi Hud ya ce inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha. Haka annabi Nuh, watlu alaihim naba'a Nuh idh qala liqaumihi ya qaumi in kana kabura alaykum maqami wa tadhkiri bi ayati Allah fa ala Allah tawakkalt fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum. Gani duka annabawa sun dogara ga Allah. Shi yasa cikin da'awa, cikin karantarwa, ka dogara ga Allah. Kuma ka daina damuwa da yawan mutane, ka damu da waɗanda za su ɗauki abin. Kun san munan da mun buɗe makaranta, satin farko da an buɗe mutum 1000, sati na biyu 900, sati na uku 800, sati na huɗu 700, sati na biyar 400, sati na shidda 300, sati na bakwai 200, sati na takwas 100, sati na tara 50, sati na 10 25. In mutum bakwai sun ka tsaya su ɗauki karatu, tsaya ka koya musu. Abinda ake so, shaidan ba zai bar mutane ba su tsaya su yi karatu. Mutum bakwai in suka karantu suna iya karantar da dubayin mutane. To sai shi ne ce ma tun da sun yi karanci gakka karanta su, wallahi ba haka nan ba. Tsaya ga waɗanda suke da niyya su tsaya su yi. In an buɗe makaranta da mutum 1000, bai yiwa mutum 1000 su abin nan. Dan dama inda mutane suka fi daurewa shine wurin ɓanna. Da birni da ƙauye, zan baka wani secret. Secret, masu karatun Ingilishi suka ce secret. In kana son mazamna, kun san mazamna ko majalisa? In ta shekara 50 ana zama wannan majalisa, ko 60 ko 70, ba dai ka san iyakar shekaru 60 ko 70 ba dai a cikin majalisa ta, ko ta tsohi ko ta mata ko ta matasa, duk wata majalisa wadda ka san ta shahara, in kana son ta wace ɗai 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 ɗai, in ka zo cikin su, ka gane ko ka musu littafin Bagdadiya, ka ce to za mu sa harufa mu iya karatun Qur'ani da na sallah. Wallahi ko ta tsohi ta ko ta yara ta ko ta mata ce wannan majalisa, yalla waɗansu suna ɗan jin kuma ka za a ɗan fara zuwa, sai ka ga guda ya balle ya yi can, yanzu sai ka guda shi ma ya bi shi. Wata rana sai an baka kai kaɗai da kai da littafi. Saboda karatu ba a so, amma a zamna a cashe a yi hira, wane ya saki wance, wane ya saki wance, ɗan siyasa kaza ya ce kaza, ɗan balo kaza ya sabi kaza, mai Ballon d'Or, mai wane ne, mai wane ne. Duk tambaɗoɗin duniya suna mutane suke son su
Ba da lada.
Dan adam, subhanallah. Yasa dole sai mun yi hattara, duk abin da yake amfanin mu sai mun jajirce yau da gobe har Allah ya samu so abin mu tabbata. Ba in ka bi rayuwarka cikin wannan sharholiya, ƙarshe za ka kare cikin abin nan. Wannan shine gaskiya. Alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Allah shine ubangijin al'arshi al'azimi wanda yake mai girma. Wannan ita ce qira'a ta jamhur. Amma akwai wa huwa rabbul arshil azim da yake inda waqf ba a yi bambantawa, tunda da dhamma da kuma kasra in za a tsaya duka dai sukuni za a yi, ko ba ka ba ne? To amma wajen qira'at, malaman qira'at suna bayani wa huwa rabbul arshil azim, an gane ko? Kenan wannan ita ce qira'a ta jamhur, kasra za a yi ma mimun, kenan sifa ce ta al'arshi. Allah shine ubangijin al'arshi mai girma. Amma akwai qira'a, duk da qira'a ce shadda, wa huwa rabbul arshil azim. Kenan Allah shine ubangijin al'arshi kuma shine mai girma, sai kuma al'azimu sifa ce ta rabbu. Kenan asalin magana wa huwa rabbul azim, wa huwa rabbul arshi, an gane ko? Al'azim, al'azim, Allah shine mai girma daga cikin sunayen Allah al'azim. To ya yi dhamma tunda huwa rabbu, rabbu dhamma gare shi, ko ba ka ba ne? To kaga ka ce al'azimu sai a mishi dhamma, ya kuma sifa ta rabbu. Amma an ce al'azimi ya kuma sifa ta al'arshi.
Mun gane wannan? To amma akwai magana guda. Eh, an ka ce a rabbul arshi al'azim, shi an ka ce sifa ce ta al'arshi, in ya ɗauki kasra ai babu matsala, tunda al'arshi na da alif wal lam, ko ba ka ba ne? To rabbu kuma ha, shi kuma rabbu bai da alif wal lam, kuma an ce al'azim kuma sifan shi. Ha, kaga za a yi rabbul arshi al'azim, amsa kusa take gare ka, shine rabbu mu'arrafun bil idafa. Dama sunan da an kai ma idafa ai shi ma ma'rifa ne. Akwai ma'rif, wato ta'rifi bil alif wal lam, akwai ta'rifi bil idafa, ko ba ka ba ne? Yanzu aka ce kitabullahi, ai ya kuma ma'rifa li'annahu mudaf. Mun gane ko? To rabbul arshi, rabbu an gane ko mudaf, wal arshi mudaf ilayhi, wal azim yajuzu an yakuna sifatan lahu li'annahu ma'rifa. Mun gane wannan? Ɗaliban ilimi, al'azim sifa ce ta girma wacce ke nuna Allah ya girma. Daga azuma ya azumu fa huwa azimun, mithlu karuma ya kurumu fa huwa karimun. Ka gane wannan? Dan ka san inda ya samu asali. To wannan shi ne sai bayanai da ya kamata mu kawo game da wato wannan sura da kuma waɗannan asarkin. Al'arshi na Allah subhanahu wa ta'ala da an kai bayani, akwai athar game da wato al'arshi. Abu na farko, akwai asar na Ibn Abbas radiyallahu anhu, yake cewa al-kursiyyu mawdi'ul qadamain, shi kursiyu wuri ne na aje na ma'azar dugadugai na Ubangiji. Wal arshu la yaqdiru ahadun qadrahu, shi ko arshi ba wanda ya iya wato sanin gwargwadon kimarsa da darajarsa ko ya iya kimanta girmansa. Imam Ibn Khuzaima ya fitar da wannan a cikin Kitabut Tauhid, sannan kuma Ibn Abi Shayba ya fitar da wannan da Imam Darimi. Kaga wannan ya ba mu wato cewa dalili, tunda Ibn Abbas ba zai faɗi wannan da ra'ayinsa ba, ya nuna mana kiran cewa al'arshi daban, kursiyu daban. Mun gane? Dan wasu ɗauka suka yi kursiyu da al'arshi duka abu guda ne, ba ɗaya ba ne, domin shi al-kursiyu ya ce mawdi al-qadamai. Sannan idan muka duba har yanzu akwai athar da kuma aka ruwaito daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, shi ma yake cewa al-kursiyyu mawdi'ul qadamaini wa lahu atitun ka atitir rahl. Al-kursiyyu da ake zancen kursiyyu wanda zo cikin nassi, kasan dan Qur'ani ne aka ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, sai ce wasi'a kursiyyuhu, dokokin Allah sun yalwace sama da ƙasa. Kenan yana nufin to dokar Allah kenan cikin sama da ƙasa dai akwai ta, cikin sauran halittu da Allah ya kenan babu dokar shi, tunda ba samai da ƙasa dai Allah ya ba. Muna ganewa? Walahu atitun ka atitur rahl, yana da atit. In an ce atit shine kuka, daga kukan raƙumi ne, ka atitir rahali kamar kukan raƙuma, ma'ana kamar haka yake kuka. An gane ko? To wannan asar Abdullah dan Imam Ahmad ya kawo shi a cikin sunna, Kitabus Sunna. Da haka ingantacce ne, kuma ba a cewa a'a yaya ya ba da wannan labari, wannan yana nuna marfu'un ne, domin ba yadda za a yi shi Abu Musa al-Ash'ari ya samu labarin wannan in ba ta fuskar wahayi ba. Za ka ga sahabi ya faɗi wani abu, malamai suna cewa a duba a gani, in ya zama to abu ne na labarin gaibi, to za a ɗauke shi matsayin marfu'i, tunda shi sahabi tana ya ga an yi samu da labarin in ba ta fuskar wahayi ba. Shi ko ta fuskar wahayi shi ba a mishi wahayi, sai dai ta fuskar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane ko? Yawwa. To sannan kuma idan muka duba akwai asar na Abu Dharr al-Ghifari yake cewa masamawatu sab'u fil kursiyyi, sammai guda bakwai in an ka ɗauke su a kwatanta su da al-kursiyyu ba su kasance ba illa ka halaqatin mulqatin bi ardi fala, kamar dai ka ɗauki wato sammai bakwai ba su kasance ba game da kursiyu, kamar ka ɗauko halaka, kamar ka ce ɗan sarƙa ko ɗan zobe ka jefa shi cikin wato kunkurmin dashi, ko ka jefa cikin sahara. Yanzu ka ce sahara ta Agadez ka ɗauki zobe ka jefa ciki, yana da wani girma? Babu. To haka sammai bakwai, kai ɗan adam ka diba sammai da ke sun kasai girma, sammai bakwai an ka ɗauke su, to haɗa ma a ce sammai da kasai a ɗauke su matsayin zobe biyu, sai ka zo cikin sahara ka jefa zobe biyu, mi suke shi? To haka suke.
Wa fadlul arshi ala al-kursiyyi ka fadli tilka al-falati ala tilka al-halqa. Shi ko girman al'arshi akan kursiyu, girman al'arshi wancan na kursiyu na game da sammai bakwai, to shi ko yanzu girman arshi akan kursiyu ka fadli tilkal falati, kamar yadda waɗannan ala tilkal halqa, kamar yadda wannan sahara ta fi girman wannan halaka. Kenan yanzu kamar yanzu in ka ɗauki al'arshi ka jefa cikin, in ka ɗauki kursiyu ka jefa cikin al'arshi, kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa cikin sahara. To kun gani? To don haka waɗannan abubuwa ne na gaibi, nasoshi ne kuma suka tabbatar da su. An gane ko? To don haka kuma al'arshin nan, an gane ko, Allah ya faɗa, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyam wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Kenan halitta al'arshi ta gabaci halittar samai da ƙasai, don ya ce wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i. Bayan ya ce khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma. Kenan an halicci al'arshi sannan aka yi, sannan aka halicci samai da ƙasai. To bayan su ne aka tattauna shin da al'arshi da alƙalami da lauhil mahfuz wane ne aka fara halitta? Akwai saɓani kan karin malamai. Wasu suka ce abin da aka fara halitta shine alƙalami, tunda shi da an ka ce uktub, sannan ya rubuta duk abin da za a halittawa. Ko ba haka nan ba ne? Waɗansu malamai suka ce a'a, shi al'arshin ya gabace shi. Kenan wato da an ka ce shi abin da aka fara halitta shine alƙalami, alƙalami shine abin da aka fara halitta kafin a halicci al'arshi. Wato alƙalami shine aka fara halitta bayan an halicci al'arshi. Haka waɗansu malamai suka ɗauka. To duka dai babu wani abin nan, awwaliyya mutlaqa ne ko muqayyada. Wasu ka ce shi al'arshi shi aka fara halitta, shine awwalul makhluqat. Wasu ka ce a'a, alƙalami shi ne aka fara halitta don shi ya rubuta. Akwai maganganu na malamai, wallahu ta'ala a'lam. An gane ko? To wannan shi dai ne abin da za mu iya kawowa. Mun zo ƙarshen Suratu Tauba, sai wato raskwana kaɗan da za mu yi kan wannan sura, shi ne cewa Suratu Tauba sura ce wadda take ta sauka a Madina, kuma in muka saurara cikin karatu na farko da aka yi cikinta ana kiranta alfadhiha, mai kumyatarwa. To dama lokacin da musulunci yana Maka kafirai ne akwai, babu munafikai. Muna ji ko? Da aka zo Madina musulunci ya ƙarfi ya samu daula, sai aka samu mi? Aka samu munafici. Muna ganewa? To Suratu Tauba ta tattauna akan halin munafikai ƙwarai da gaske. To yanzu abin da za mu yi, za mu yi dan wani abin nan ne kaɗan kan yadda ake dirasa ta masail da kuma bayani kan munafikai da surori da suka yi bayani kansu. Daga nan sai mu shiga cikin Suratu Yunus bi idnillahi ta'ala. Idan aka baka maudu'i aka ce kai karatu kan shi, ya za ka yi karatu kan shi? Musa yana daga cikin abin da ɗalibai ke ba su wahala. Ga karatun kayi, ga littattafai, amma
Asalin shi akan yadda za a siyasa tafiyar da mutane.
Kaifiyatul jam'i wa tartibi.
Ga yadda halin mutane yake, ga yadda mutane yake, ga yadda zaka gane mugu, ga yadda zaka bincike mugu, ga yadda zaka kama mugu.
In ka zo Ya za ka yi? Sai ka ce zahiratun nifaq.
Ita ko In mun ka ɗauki Kalma ta garde, ka san asalin da verbe garder shine tsare Garde nationale da English Ba sa amfani da national, sai ce Republican Guard.
Zahira. Zahira kamar abin da Turawa suke cewa. Wani abu da Wani wuri sai ku ce zahira ta al-mukhaddirat. To shi ma munafici yana cikin al'ummomi.
Kalma ta republic Kalma ce wadda haɗo ta aka yi asali.
Wani aka baka karatu kan shi, wanda misali ne.
Kalma ta public.
Sai ka ɗauko wannan zahira, sai ka san ina da za ka sata. Zahira
In aka ce douche public, na kowa da Ba haka ba?
shin ta shafi kowa ne ko ta shafi wani ɓangare? Bangare na rayuwa.
To Turawan Faransa sun sha azaba ƙarƙashin masu mulkin su na Turawa.
In ka samu zahira, sai ka samu at-ta'rif. Ya za a yi ta'rifin abu wannan kai?
Monarchy ce ake amfani.
Bayan ka samu ta'rifi, sai ka samu al-anwa.
Aka zo aka ga zaluncin su yayi
Bayan ka samu al-anwa, sai ka samu al-maratib.
Da malaman malaman su haɗa kai.
Bayan ka samu al-maratib, sai ka samu al-aqwal, sai ka samu al-adilla, sai ka samu thubutul adilla, sai ka samu al-jam'u aw tarjih, sai ka kawo al-hulul.
Sun tsace arzikin ƙasar, sun bautar da mutane. Aka gane harkar zalunci ya yawa. Sai an kai Révolution française.
Duk mas'alar da aka
An kai Révolution française wadda ta barke 1889 ta ƙare 1899.
In ka zo ga
An ka kashe sarki, an ka fille kansa, sai an kai Republic.
Wal aqliyya.
Public mulki na jama'a ne. To yanzu sarki da malamin coci da masu kuɗin Turai sun kwaci, To yanzu kuma sai aka yi fito na fito da su, aka kama sarki aka fille kansa, sai aka yi
Duk lokacin da Kuma bayanin munafikai
sake dawo da mulki ga hannun jama'a.
Shi munafinci Da ba Allah subhanahu wataala sun za a samu munafikai, kuma alƙawari ne na Allah sai an bambanta
Kuma sai farawa Recommencer,
ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha.
Idan muka ɗauki kalma ta Gendarme.
Yamiza ko Yumayyiza al-khabitha min at-tayyib, qira'ata
Kafin a tarihi in ka akwai masu bincike kan asalin shi aikin jandarma.
Allah ya ɗauki alƙawarin sai ya Shi yasa cikin tafiya muna ta aikin musulunci sai muna ganin ana samun cikas, haka ne ko ba haka ba? A alƙawari ne na Allah sai ya bayyana, sai Allah ya bayyana mu'minai, sai Allah ya bayyana munafikai, sai Allah ya bayyana kafirai, dai kenan. Sannan cikin mu'minan sai Allah ya bayyana degiren imanin su, imanin wani ya hina wani. To cikin ayyuka za a gane lalle wani yana gaban wani, ba kafiri ba ne. Haka cikin munafikai sai Allah ya bayyana wani ya fi wani munafinci. Haka cikin kafiran kuma sai Allah ya bayyana wani ya fi wani kafirci, tunda ko cikin kafirai ai daban-daban suke. Muna ganewa? To wannan kenan zahiratun nifaq kenan. To dan haka muna fatan Allah subhanahu wataala ya yi muna tsari da munafinci. Idan muka duba manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in muka duba munafinci ma akwai munafinci na aiki wanda yana iya kai mutum ga munafinci babba, amma sai in mutum ya dore akan shi, ko ba haka nan ba ne? Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisi na Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, ayatul munafiq thalath: idza hadatha wa idza wa'ada wa idza tumina. Kaga in kana son gane munafiki, mutumin da kaga sun ce idza hadatha kaza, duk lokacin da kaga sharadi na, duk lokacin da yayi magana to ƙarya zai yi, ma'ana galibin magana shi ƙarya ce. To da kaga mutum da irin wannan ɗabi'a to munafiki. Wa idza wa'ada akhlafa, duk lokacin da ya alƙawari sai ka sharadi, in yayi alƙawari saba zai, mutumin da ya zama to saba alƙawari ɗabi'a sace alama ce ta munafici. Wa idza tumina khana, mutumin da duk lokacin da aka amince mishi sai ya yaudara, to alama ce ta mutumin da munafiki ne. Sai kuma hadisi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, shi ma shi na cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce thalath arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisa, wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'a. Arba'un, akwai abubuwa guda huɗu, man kunna fihi, wanda sun ka taru a cikinsa, kana munafiqan khalisan, to ya zama munafiki tataccen munafiki. Wa man kanat fihi khaslatun minhunna, wanda yake da ɗabi'a da guda daga cikin su, kana fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'aha, to akwai ɗabi'a ta munafinci tare da shi sai ya barta. Idza tumina khana, duk lokacin da an kai amince mishi sai ya yaudara. Kun ga yanzu mun shigo zamanin da dala 100 an ka ba mutum an ka ce ya ba wani, sai ya ce dala 30, dala 100. Subhanallah. Wa idza hadatha kadhaba, in kuma yayi magana ƙarya zai yi. Wa idza ahada ghadara, in yayi alƙawari sai ya yaudara. Wa idza khasama fajara, idan yayi jayayya da mutane fajara, sai ya ci mutuncin su, yi musu kage. Akwai wani in kuna jayayya da shi, da abin da kai yi da abin da baka yi ba duk sai ya ƙara. Shi faɗi biyu waɗanda kai yi, shi ƙara da 50 waɗanda baka yi ba. Khasama fajara. Allah kai wani tsari. To wannan ƴan uwa, nan akwai raddi ga ƴan qur'aniyun, saboda su ce wai kaji an ce ayatul munafiq thalatha, wai kaji an ce uku na, kuma wani wuri sai aka ce wai arba'u. A da ya ce ayatul munafiq thalath bai ce faqat ba, nan yana son ya kwatanta ma wasu daga cikin su, inda ya ce bakin su kadai ne, a cewa maka waɗanda ayatul munafiq thalath a wannan lokaci da yake magana yana son ya sanar da kai guda uku. Sannan ce arba'un man kunna fihi, nan ma yana son ya nuna maka wa wasu daga cikin su, tun da nan guda ya ƙara, amma ba yana nuna su kaɗai ne alamomin munafiki ba. Ɗan ƙur'ani yi kai sai ku ya tara da shi.
Idza haddatha ko idza hadatha ko duka akwai?
Idza haddatha, yana ba idza haddatha ne, sai an duba hadatha min alhadith tahaddatha, sai an duba shi, an gane ko? Sai an duba shi a rama saboda riwayat na hadisi, an gane ko? To don haka dai alqur'ani bai gushe ba yana bayyana sifofi. Idan aka zo dama mutum uku a akwai duniya bakin su ne: mumini, kafiri, munafiki. Shi yasa da aka zo sai aka bambanta surorinsu a cikin alqur'ani, su ba a yi musu i'rabi ba. Suratul mu'minun ba a ce suratul mu'minina ba, Suratul munafiqun ba ce suratul munafiqin ba, suratul kafirun ba ce suratul kafirin ba, ko i'rabi ba ai ba. Su uku din ne. Shi yasa in ka zo sai ka ce qara'atu suratul mu'minuna, qara'atu suratul kafiruna, qara'atu suratul munafiqun. Ha? Haka sun rubuta. Sai ka ce qara'atu fi'lun wa fa'il, ko ba ka da ba ne? Kana ita qara fi'lun madin, ka so ya sai ayi gaba ɗaya. Qara fi'lun madin mabniyin ala sukun liittisalihi bi damir ar-raf' al-mutaharrik, at-ta'u damirun muttasil mabniyyun ala dhamm fi mahall ar-raf' fa'il. Suratul mu'minun maf'ulun bihi mansubun ala al-hikaya. To haka ne in ka zo cikin Alkur'ani sifofin muminai da ayyukansu, in ka zo munafikai sifofinsu da ayyukansu, sifofin kafirai da ayyukansu. Allah ya bayyana, ba Allah bai damu da sai ya ambaci suna ba, amma ayyukan mutum su suke nuna a gane shi, aikinsa, maganarsa, niyyarsa, matsayin da yake ɗauka a lokacin da ake cikin halin tsanani da halin sauƙi. Shi kenan da ka gane irin waɗannan to ka gane karatu. Ina fata an fahimci. Yawwa. Amma in ka ɗauki surori Makkiya da madaniya, wato in ka ɗauki musamman surori madaniya, cikinsu za ka ga wato irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya fayyace halin munafikai ƙwarai da gaske. Surori madaniya gaba ɗaya sun tantance ne kan halin munafikai. Ɗauka tun daga suratul Baqara, Allah subhanahu wata'ala ya bayyana munafikai ƙwarai da gaske a cikin suratul Baqara, ko ba ka da ba ne? Allah ya kore musu imani, ko ba ka da ba ne? Kuma ya an ce kada su yi banna, gashi suna yin banna, suna yin musulunci zagon ƙasa, amma suna cewa gyara suke yi. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. Ko ba haka ba ne? Sannan kuma su suna dibin biyayya ga Allah wauta ce. Yasa wai shi munafiki abin da yake gani, ka daure ka bi Allah to kai makai wawa ne. Su suna ganin kamar saba ma Allah da bin shedan shine wayewa. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha. In ka ɗauka Ali Imrana, dama galibin surorin da suka bayani kan munafikai surori ne madaniya, dan ba Allah ya kawo bayanin su. Daga cikin sifofin munafikai shine ba su damu da kowa ba sai kansu. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. Da kaga mutum ana cikin jama'a ta kai ne dai shi kai shi babu ruwa ne da matsalar kowa, to wannan alaman mutum virus ne, munafiki ne. Ko kasa shi ko sama. Tunda cikin kowane rukuni na mutane ana samun munafikai. Cikin shugabanni ne ana samun munafikai. Sai ga shugaba ya ke ƙasashen turawa ya sayar da ƙasar shi, kuma ya dawo ya nuna mai ƙasar shi yana tare da su. Wannan ne shi munafici. Cikin masu kuɗi ana samun munafikai. Sai ka iske mai kuɗi yana nuna matalaka muna tare da ku, su kuma tare da su ne ake haɗa kai da gwamnati a ɗora matalaka da ba za su iya ɗauka ba. Sannan kuma cikin mata ana samun munafikai, ko ba ka nan ba ne? Don Allah ya ce li yu'adhib Allahu al-munafiqina wal munafiqat. Cikin maza ana samun munafikai, ko ba haka nan ba ne? To cikin malamai ma ana samun munafikai. Tunda in kun kadi ba tun daga ahlul kitab sun yaudare al'ummomi su, sun ki gaya musu gaskiya, sun cuci al'umma su, sun yaudare su. Shi yasa Allah ce wa id akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Ɗabi'a ce ta munafunci. To duka in kana son ka gane munafikai ka ɗauki Alƙur'ani, surori madaniya duk zaka gani. Kamar suratul Nisa madaniya ce, ta yi bayanin munafikai. Dama daga cikin alamomin munafiki shine cewa in aya tana gyara shi ko hadisi ko hukunci na shari'a to sai ce ya yarda da shi. In ka ga yana ya yarda da abu na musulunci to tana gyara shi, amma idan ba ta gyara shi to ba zai yi aiki da shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wato a cikin suratul Nisa wato fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. A cikin suratul Nur Allah ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'na thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin wa idha du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum idha fariqun minhum mu'ridun wa in yakul lahum al-haqqu ya'tu ilayhi mud'inin.
In tana gyara su sai su zo. Shi yasa da ka ga mutum shi nassi yake son abi lokacin da take gyara shi, amma in ba ta gyara shi sai ya ce a'a, watsar da wannan nassin, shi yanzu abin da yake so za a bi. To ba wai addini yake son abi ba, shi na adda addini da yake son abi. Muna ganewa?
Na'am.
Ɗauki duk surori madaniya waɗanda Allah ya bayyana munafikai, zaka gani suratul nisa'i ne, suratul ma'ida ne, duka ko cikin suratul ma'ida Allah subhanahu wataala ya taɓa waɗansu surare daga cikin bayanan munafikai. Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih. Shi yasa munafiki in ya shigo cikin aikin addini da manufarsa, in ya ga ba za ta ci ba sai ya tumanye shi. Shi yasa kada mu damu ana aikin addini suna ballewa, ba matsala ba ne. Sun zo da manufarsu, ba addinin bace, tunda dama shi munafiki manufarsa tana gaban addini. An gane ko? Idan manufarsa za ta tabbata, ko da addinin zai wargaje, to addini ya wargaje. Kenan addini shine mataki na biyu, shi buƙatar shi ita ce ta farko. Ba sani ko mun fahimta ba. To da haka ɗauka kuma cikin suratul Ahzab Allah ya bayani su, cikin suratul Anfal, idh yaqulu al munafiquna wal ladina fi qulubihim maradun gharra haula'i dinuhum, ko ba haka ba ne? Suratul Tauba ita ce al-fadhiha, mun yi bayani kan ta zo ta fallasa su. Gashi nan kuma cikin suratul abin nan, suratul Ahzab Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana su. Dama munafiki lokacin da wahala ta zo sai shi balli. Da wahala ta zo baka gani shi, amma da daɗi ya zo sai ga ya dawo shi nan ku ya ma fi ku sani abin da ya dace. Allah ce ashihatan alaikum fa idza jaa al-khawf ra'aytahum yanzuruna ilayka taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut fa idza dhahaba al-khawf salaqukum bi alsinatin hidadin ashihatan 'ala al-khayr ulaika lam yu'minu fa ahbata Allahu a'malahum wa kana dhalika 'ala Allah yasira.
Allahu Akbar.
Shi yasa da ka ga dama gakka damu in ka ga mutum ya guje ka lokacin da kake da buƙata tai, to kai ka san matsayin da kake tsakanin ka kai shi. Dama ai Allah na sa ka cikin wata lalura na don shi nuna maka da wane da wane da wane, kowa ka san inda zaka aje shi. Ga suratul munafiqun nan ta yi bayani kansu, ga suratul qital, suratul Muhammad nan ma Allah ya bayani su, law sha'u la araynakahum fala araftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahni alqawl wallahu ya'lamu a'malahum, da sauran surori. An gane ko? Da kuma surorin da waɗansu an yi saɓani kamar suratul Hajj, wasu sun ce madaniya ce, wasu sun ce Makkiya ce, amma an fahimta da cewa wasu sun ce Makkiya ce, sashen ayoyin ta ne Makkiya, sashen ayoyin ta madaniya. Nan ma akwai zancen munafikai. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khairun itma'anna bih wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Ɗabi'ar munafiki ce kenan. Duk in kaga yana ƙoƙarin a zo a yi wata aiki ko na ci gaban jama'a ko na ƙasa, har cikin talaka ana samun munafikai. Sai ka iske lokacin kamfani drapo, kowace siyasa suna da drapon ta, tuta. In an ce ga wanda zai zo sai su dama wanda a zo a ba su kuɗi a lissafa a ba su, a ce to dama kuɗin mu na can ƙasa suka ci ko abin. In wanga ɗan siyasa zo shi ma a ɗaura tashi kafin ya zo, shi ma a zo a ba su su sa ce dama kuɗin mu na can da suka ci na haram, kafin mu haɗu lahira a ba mu ci. Allah ya sauka. Haka abin yayi muni. Suratul Mumtahana ita ma ta yi bayanin munafikai, can cikin suratul Mujadala, cikin suratul Hashr, duk dai cikin surori galibi zaka iske Allah subhanahu wataala yayi bayanin munafikai. Ba wata dabi'a da ta munafiki wadda Allah subhanahu wataala ya bata. Ina fata ana fahimta ta. Da haka in ka karanta Alqur'ani, ka karanta surori madaniya, munafiki ba zai taɓa koyuwa gare ka ba. A cikin aikin shi duka zaka gani ga zaƙin baki, amma wajen aiki banza ne. Ina fata ana fahimta ta. Kuma da ya shigo cikin aikin addini, to ba addini na da muhimmanci gare shi ba. Da maslaha ta za ta samu matsala, to ya fi son addini ya wargaje da maslaha ta ta samu matsala. Allah ka samu.
A cikin ɗalibai ma na akwai.
A cikin ɗalibai ma ana samu. Ai inda an ka samu cikin malamai, in an ka ce cikin malamai an samu munafukai, to ai ɗaliban da za su karanta su in ba Allah ya tsare ba, sai sun tasirantu da wannan ɗabi'a. Shi ke da ai arama. Ina fata ana fahimta ta. Da haka Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana. Abu na ƙarshe shine waɗannan ayoyin guda biyu, Turawa da maƙiya addini wani lokaci suna cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, ba su daga cikin Alqur'ani. Sai su ce wannan ƙara su ne aka yi. Abin da yasa ni kawo wannan saboda akwai asar wanda yana cikin Sahihul Bukhari, an gane ko, daga Zaid dan Thabit, lokacin da an ka zo za a hada Alqur'ani, kun san an yi saɓani An gane ko? Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar an yi saɓani kan hada alqur'ani, ko ba haka nan ba ne? Har ƙarshe dai sayyidina Abubakar ya yarda da abin da Sayyidina Umar ya zo da shi. Aka zo ya ce to fatatabba'tu alqur'ana ajma'uhu. Zaid bin Thabit ya ce da an dora mini in ɗauki dutsi, babban dutsi ya fiye mini sauƙi da a ce in zo in yi rubutun alqur'ani. Ya ce amma fatatabba'tu alqur'ana ajma'uhu, sai na ɗauki alqur'ani ina haɗa shi min al'asibi, an gane ko, min al'usubi, al'usub da ainun da sinun da ba'un, usubi jam'i na al'asib, wa huwa jaridun nakhli, kamar wato kamar a ce kibabin dabino, jarid, an gane ko, kamar irin abin nan na abin nan ganyen abin nan, sai a ɗauko shi sai a yi takarda da shi ta rubutu. To kun san can da suna rubutu da irin wannan, kaji farko irin abin da aka rubuta alqur'ani akan shi. Yace war riqa'i, da kuma takaddu ko kuma fata. Yace wal likhafi, an gane ko, jami'i na lakhf ko lakhfa, shine hijaratun bidun riqaqun, wato wasu duwatsu ne farare waɗanda suke riqaq, masu santsi ko masu sulbi, da su yayi rubutu, ya sashe rubuta alqur'ani. Ana ganewa? Yace to wasu durin rijali, da kuma wanda mutane suka haddace. Fawajattu, sai ya ce to sai yayi nema fi akhir surati tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum. Ita wannan laqad ja'akum rasulun min anfusikum sai bai same ta ba ga kowa ba sai ga wani mutum guda. To shi ne suka ce kiran ba ta cikin Qur'ani. Sai aka ce a'a, ba a same ta a rubuce ba a wajen wani, amma an same ta a rubuce a wajen mutum guda, amma sahabbai sun haddace ta. Dan haka cewa ba su cikin Qur'ani wannan hayaniya ce. Mun gane da kyau?